Allah madaukakin sarki wanda rahamarsa ta yalwaci komai, ta yalwaci dukkanin halittu. Tsira da amincin Allah su tabbata akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya kasance manzon Allah rahma ce wacce Allah ya bayar da ita kyauta game da halittu. Ma'aiki alaihi salatu wassalam, tsira da aminci ya tabbata a gare shi da alayensa da sahabbansa da dukkanin wanda ya bi tafarkinsu da kyautatawa har izuwa ranar sakamako. Ya ƴan uwa, mu ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, sannan mu sani cewa na daga cikin sunayen Allah guda 101 shine Ar-Rahmanu da Ar-Rahim. Duka waɗannan sunaye guda biyu sunaye ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Waɗannan sunaye guda biyu an ciro su ne daga kalmar Ar-Rahmatu, ma'ana rahama da jin ƙai. Abinda rahama take nufi a yaren Larabci shine ar-riqqa, taushin zuciya, washafaqa, da tausayawa, wal hanan, da jin tausayi a cikin zuciya, da kuma tausasawa bayan Allah. Wannan shine ma'anar rahama: ka tausaya wa mutum, ka ji kan mutum, ka taimake shi. Ma'anar ar-rahma, abinda take nufi a shari'a ta addinin Musulunci, kalmar tana nuna cewa Allah subhanahu wa ta'ala shine mai rahama kuma shine mai jin kai, wanda babu wani mai rahama a cikin halittu kuma bayan Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala shine mafi rahamar masu rahama, shine mafi alkhairin masu rahama. Allah subhanahu wa ta'ala shine ma'abocin rahama, yalwatacciyar rahama, wacce daga rahamar Allah babu kuma wata rahama bayanta, wa rahamar da take babu irinta a duniya da lahira gaba ɗaya. Kogin rahamar Allah subhanahu wa ta'ala faɗinsa ya kasance ba shi da iyaka, sannan kuma ba shi da ƙarshe. Rahamar Allah subhanahu wa ta'ala ta yalwaci komai a sammai da ƙasai. Dukkanin abin da yake duniyar sama ko duniyar ƙasa na daga cikin rahmar Allah subhanahu wa ta'ala. Abinda Allah subhanahu wa ta'ala ya baiwa bayi na amfani, na farin ciki, na alkhairai, duka wannan yana daga cikin burbushi burbushin rahmar Allah subhanahu wa ta'ala. Allah madaukakin sarki shine mafi jin kanmu game da dukkanin wani mai jin kai. Duk wanda zai ji kanka ya tausasa maka, bai kai ya Allah subhanahu wa ta'ala ba. Allah subhanahu wa ta'ala shine mafi rahama a gare mu sama da iyayenmu maza, shine mafi rahama a gare mu sama da iyayenmu mata, shine mafi rahama a gare mu sama da ƴaƴanmu. Kai, Allah subhanahu wa ta'ala ya fi kanmu rahama a kanmu ma. Duk yadda zaka tausaya wa kanka, ka yi wa kanka abin da zai maka amfani, to baka kai ya Allah subhanahu wa ta'ala ba. Ya ƴan uwa musulmai, waɗannan sunaye guda biyu, da Ar-Rahmanu da Ar-Rahimu, duka sunaye ne na Allah subhanahu wa ta'ala waɗanda sun tabbata a cikin littafin Allah subhanahu wa ta'ala. Bambanci tsakanin waɗannan sunayen, shi Ar-Rahman rahamar ta fi girma, rahamar ta fi yalwa. Saboda haka sunan Allah subhanahu wa ta'ala Ar-Rahman yana nuni game da cewa rahama ce yalwatacciya wacce ta game kowa da komai, wacce ita ce rahamar da ya ba mumini, ya ba kafiri, ya ba kowa da kowa. Saboda haka shi yasa irin wannan sunan Ar-Rahmanu ba a iya mai da shi biyu, ba a iya mai da shi da yawa a cikin harshe na Larabci, saboda suna ne wanda kaɗai yake banci Allah subhanahu wa ta'ala. Yana nuni akan rahamar Allah subhanahu wa ta'ala gamammiya wacce ta game dukkanin halittu, mutane da aljanu da muminai da kafirai da kowa da kowa. Dukkanin wanda yake cikin wannan duniyar, rahamar Allah subhanahu wa ta'ala ta lulluɓe shi, sawa'un ya sani ko bai sani ba. Amma sunan Allah subhanahu wa ta'ala Ar-Rahim yana nuna cewa Ubangiji mai rahama ne yalwatacciya, amma rahamar ba ga kowa da kowa ba, rahama ce wacce take keɓantacciya ga bayansa muminai wanda zai ji kansu da ita a ranar gobe kiyama. Saboda haka ashe kenan tsakanin waɗannan sunaye guda biyu, da Ar-Rahman da Ar-Rahim, bayan Allah muminai su ne suke da rabo mafi girma, su ne suke da rabo mafi nauyi game da rahamar Allah subhanahu wataala a duniya da lahira. Saboda haka idan kana son cikakken rahamar Allah subhanahu wataala ta game ka duniya da lahira, ka riƙe imanin da Allah subhanahu wataala ya baka, ka riƙe wannan addinin Musulunci da kake kansa, kake tafarkinsa, shine yake baka jin daɗi da rahama ta duniya da ta lahira. Sannan sunan Allah subhanahu wataala Ar-Rahman yana yin nuni akan siffa ce ta zatin Allah, siffa ce wacce Allah subhanahu wataala baya rabuwa da wannan siffa a koda yaushe. Amma sunan Allah Ar-Rahim siffa ce wacce take nuna aiki, wacce take tana da alaka da ganin damar Allah. Idan Allah subhanahu wataala ya ga dama, sai ya baka rahama iri kaza, sai ya ba wani rahama iri kaza, sai ya ba wani rahama iri kaza. Wannan tana da alaka da aikin Allah subhanahu wataala. Sannan kuma Ar-Rahman wannan siffa ce wacce take ta keɓanci Allah subhanahu wataala. Malamai suka ce shi yasa bai halatta a sa wa sunan mutum Ar-Rahmanu ba.
Babu wani a duniya da Allah subhanahu wataala ya sa masa suna Ar-Rahman ko kuma ya siffanta shi da suna Ar-Rahman. Ar-Rahman na ɗaya daga cikin sunaye na Allah subhanahu wataala wanda babu wanda ya siffanta da su in ba Allah subhanahu wataala ba. Allah madaukakin sarki a cikin Alƙur'ani yana cewa ku kirawo Allah ko kuma ku kirawo Ar-Rahman, ku ce ya Allah ko ku ce ya Rahman. Allah ya ce ayyan ma tad'u falahu al-asma'ul husna. Duk wanda kuka kira daga cikin wayannan sunayen, duk na daga cikin sunayen Allah subhanahu wataala. Hakika kyawawan sunaye sun tabbata ga Allah subhanahu wataala. Kaga sai Allah subhanahu wataala ya ce a kirawo Allah ko a kirawo Ar-Rahman, ta yadda Allah suna ne wanda babu wanda yi tarayya da shi a gurin Allah subhanahu wataala. Amma sunan Allah Ar-Rahim, wannan yana iya siffanta wanda ya so daga cikin bayinsa da wannan siffar. Shi yasa muka ga ya siffanta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da cewa shi din Ar-Rahim ne. Allah subhanahu wataala a cikin suratul Tauba yana gaya mana cewa laqad ja'akum rasulun min anfusikum, hakika manzo ya zo daga cikin ku, daga gare ku, azizun alaihi ma anittum, duk abin da zai wahalar da ku, wannan abu mai girma ne a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah baya san abin da zai wahalar da al'ummarsa. Sannan kuma harisun alaikum, bawan Allah ne, manzo ne na Allah wanda yake mai kwaɗayi dukkan wani alkhairi ya same ku. Allah subhanahu wataala sai ce kuma ra'ufun rahimun, mai tausayi ne kuma mai jin kai. Kaga sunan Allah ne Ar-Rahim, sai ya ɗauka ya siffanta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da shi, wanda yake nuna cewa duk a cikin halittun Allah babu wanda ya kai rahamar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa yake cewa ana rahmatul muhda, ni ne rahamar Allah subhanahu wataala wacce ya bayar da kyautar ta ga bayi. Saboda haka babu wanda ya kai manzon Allah tausayi, ba wanda ya kai manzon Allah jin kai. Allah subhanahu wataala ya ba mu albarkar ma'aiki alaihi salatu wassalam. Ya yan uwa musulmai, mu sani cewa ita rahama kala biyu ce: akwai keɓantacciyar rahama, akwai kuma rahama wacce take gamammiya. Rahama gamammiya ita ce wacce ta shafi dukkanin halittu, dukkanin halittu gaba ɗayansu, da kafiransu da muminansu, dukkaninsu Allah subhanahu wataala ya nemi su rahama ta yadda ya samar da su a duniya. Samar da halittu a duniya shi kansa wannan rahama ce ta Allah. Sannan kuma Allah subhanahu wataala ya tarbiyyantar da mutane. Da kana tsumman goyo, kana jariri, amma Allah subhanahu wataala ya tarbiyyantar da kai har ka girma, har ka zama mutum, ka zama kana da hankali, ka zama kana da tasarrufi, ka zama zaka iya fita ka nemi arziki, zaka iya fita ka nemi abin da zai maka amfani, zaka iya kare kanka da abin da zai cutar da kai. Wannan duka rahama ce ta Allah subhanahu wataala, rahama ce ga mamiya ta Allah subhanahu wataala da yake azurta bayinsa. Yanzu za ka fitar da gidanka baka da ko sile 5, amma cikin rahmaniya ta Allah kafin rana ta faɗi ka ɗan samu abin kalace wanda za ka kawo iyali. Wannan biyar daga cikin rahamar Allah subhanahu wataala. Sannan kuma ga baye-bayen da Allah subhanahu wataala yake wa bayi a koda yaushe. Sannan kuma ga lafiya da Allah subhanahu wataala yake baiwa bayi a jikunansu. Sannan ga yadda Allah subhanahu wataala ya hore muku abubuwa na duniya wanda ya halitta. Allah ya hore muku rana, Allah ya hore muku wata, Allah ya hore muku ruwan sama, Allah ya hore muku komai da komai. Wannan duka yana daga cikin rahamar Allah subhanahu wataala, rahamar da ba za ta kirgu ba kuma ba za ta taɓa ƙididdiguwa ba. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Sannan rahama ke bantacciya ita ce rahamar da take kasancewa walwala a duniya da kuma walwala a lahira. Wannan rahamar ba ta kasancewa ga kowa sai ga bayin Allah subhanahu wataala waɗanda suke muminai. Allah subhanahu wataala ya ji kansu a duniya ta yadda zai datar da su da shiriya, ta yadda zai datar da su da riƙar tafarki wanda yake madaidaici, shine addinin musulunci. Sannan kuma ta yadda zai taimake su akan abokan gaban su makiya Allah subhanahu wataala, ta yadda Allah subhanahu wataala zai tunkuɗe musu dukkanin wani sharri da dukkanin wata musifa da dukkanin wata hallaka, ta yadda Allah subhanahu wataala zai azurta bayansa muminai da rayuwa wacce take mai jin daɗi, rayuwa wacce take mai amfani, rayuwar da za ta dawo musu da amfanin duniya da kuma amfani na addini na lahira, rayuwar da ya kasance rahmatta za ta bayyana karara a ranar gobe kiyama, ta yadda Allah subhanahu wataala zai shigar da su cikin aljannarsa, sannan kuma zai ciyar da su daɗi ta hanyar ganin Allah subhanahu wataala. Allah subhanahu wataala ya datar da mu da dukkanin waɗannan sunaye nasa guda biyu na rahamar Allah subhanahu wataala. Ya yan uwa musulmai, mu sani cewa na daga cikin girman rahamar Allah subhanahu wataala, ya tabbata a hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah madaukakin sarki ya halicci rahama ɗai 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 har guda 100. Daga cikin wannan rahama tasa guda 100, guda ɗaya ya ɗauko ya sako ta a duniya, ya sako ta a nan duniya tsakanin aljanu da mutane da dabbobi da ƙwari da dukkanin wata halitta da take cikin duniyar nan tana lilo ne a ƙarƙashin rahamar Allah subhanahu wataala guda ɗaya.
Da wannan rahaman ne ya kasance muna tausayin junanmu, da wannan rahaman ne ya kasance muna jin kan junanmu, da wannan rahaman ne zaka ga dabba tana tausayin ɗanta, ta shayar da shi mama, ta kare shi da dukkan wani abu da zai cutar da shi. Allah subhanahu wataala ya jinkirtar da rahama guda ɗai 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 har guda 99. Allah subhanahu wataala zai bayar da ita ga bayinsa mu'mine a rana gobe kiyama. Saboda ka, ya dan uwa musulmai, ka fifita lahirarka akan duniyarka. Ka tsaya ka nemi duniya kuma ka nemi lahira fiye da yadda zaka nemi duniya, don wancan rahama guda 99 ta tabbata a gare ka. Allah subhanahu wataala ya samu dace. A wani lafazin na hadisin, manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa wannan rahama guda 100 da Allah subhanahu wataala ya halitta, kowace guda ɗaya idan Allah ya sako ta sai ta rufe sama da ƙasa gaba ɗaya, ma'ana sai ta rufe duniya kakaf. Amma wannan rahamar guda 99 ita Allah subhanahu wataala zai ɗauka ya baka kuma ya shigar da kai cikin gidan aljanna. Shi kaga kenan alkhairi yana aljanna ba a nan duniya ba. Nan kawai dan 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 kaɗan ne aka dan miƙo maka. Shi sa Allah subhanahu wataala ya ce wa idza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Idan ka ga ni'imar da take lahira, a can ne zaka ga ni'ima mai girma, sannan kuma zaka ga mulki mai girma, ma ba a nan duniya ba. Duk wani abu da za a baka a nan duniya kawai dan kaɗan ne aka dan dosano maka daga cikin 99 aka baka. Allah subhanahu wataala ya samu dace. Na daga cikin girman rahamar Allah subhanahu wataala shine ta yadda Allah subhanahu wataala ya wajabta wa kansa zai wa bayinsa rahama. Shi sa za ga arne baya sallah, baya azumi, baya zakka, baya dukkanin abin da Allah subhanahu wataala ya umarta, amma kuma sai ga Allah ya bashi lafiya, sai ga Allah ya bashi kuɗi, sai ga Allah ya bashi mulki, sai ga Allah ya bashi ɗaukaka, sai ga Allah ya bashi dukkanin wata ni'ima da ake bayarwa. Wannan na ƙarƙashin wajabtawa Allah subhanahu wataala da yi wa kansa, wajabtawa ta falala da ni'ima, ba wai wajabtawa ta bayi sun cancanci cewa Allah ya wajabtawa kansa rahama a gare su ba. Shi sa Ubangiji subhanahu wataala a cikin Alqur'ani yake cewa kataba rabbukum ala nafsihi rahma annahu man amila minkum su'an bi jahalatin thumma taba min ba'dihi wa aslah fa annahu ghafurur rahim. Allah subhanahu wataala ya ce hakika Ubangijinku ya wajabta wa kansa rahama, cewa dukkanin wanda yayi wani aiki mummuna ya tuba ga Allah subhanahu wataala, ya gyara ayyukansa suka zama ayyuka na alkhairi, to ya sani cewa lalle Allah mai gafara ne kuma mai jin kai ne. Allah subhanahu wataala zai masa gafara kuma zai masa jin kai. Saboda haka ya zama wajibi mu gaggauta tuba zuwa ga Allah game da kurakuranmu da muke yi. Yayin wa musulmai, na daga cikin alfanu na waɗannan sunaye guda biyu na Allah subhanahu wataala, Ar-Rahmanu da Ar-Rahim, amfanin da zaka samu game da fahimtar waɗannan sunaye, game da yin riko da waɗannan sunaye, shine ka kadaitar da soyayyar Allah subhanahu wataala a cikin zuciyarka. Ya kasance soyayyar Allah subhanahu wataala ta fi girma a zuciyarka sama da soyayyar kowa. Sannan kuma ka bautar da zuciyarka wajen kwaɗayin rahamar Allah, sannan kuma ka ta'allaka zuciyarka wajen sa rai da samun rahamar Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma ka yi riko da dukkanin wasu dalilai, wasu sababai waɗanda za su wajabta maka samun rahamar Allah subhanahu wa ta'ala, wacce mafi girman waɗannan dalilai shine yi ma Allah da'a kuma yi wa manzon Allah da'a. Waɗannan su ne mafi girman dalilai da za ka samu rahamar Allah subhanahu wa ta'ala da su. Ka yi wa Allah da'a, ka yi wa Allah biyayya, ka yi wa manzon Allah subhanahu wa ta'ala biyayya. Idan Allah ya ce ka yi, ka yi. Manzon Allah ya ce ka yi, ka yi. Allah ya ce ka bari, ka bari. Manzon Allah ya ce ka bari, ka bari. Waɗannan abubuwa ne guda biyu su ne waɗanda za ka iya samun rahamar Allah subhanahu wa ta'ala da su. Allah madaukakin sarki a cikin Alqur'ani yake gaya mana cewa wa ati'u Allah war rasula la'allakum turhamun. Ku yi wa Allah da'a, ku yi wa manzon Allah da'a. Tabbas in dai kun yi wa Allah da'a, kun yi wa manzon Allah da'a, za ku samu rahamar Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin Alqur'ani, yani a cikin hadisin sa ingantacce, yake cewa arrahimuna yarhamuhumur rahman. Mutane masu tausayi, masu jin kai, lalle Allah subhanahu wa ta'ala yana tausayin su kuma yana jin kansu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce irhamu man fil ard yarhamukum man fis sama. Lalle ku tausaya waɗanda suke ƙasa da ku, Allah da yake sama da ku, Allah subhanahu wa ta'ala zai yi muku rahma. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana rahma. Wata ran ma'aiki alaihi salatu wassalam yana tsaye akan mimbarinsa mai daraja, yake cewa irhamu turhamu, ku ji kan na ƙasa da ku kuma sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kanku. Waghfiru yughfar lakum, ku yafe wa na ƙasa da ku kurakuran da suka yi muku, kuma sai Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe muku. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta mana zunubanmu. Allah subhanahu wataala ya yafe mana kurakuranmu da muka yi, waɗanda muka gabatar da wanda muka jinkirtar ba mu gabatar ba, da wanda muka ɓoye da wanda muka bayyana, duka muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta mana, ya yi mana. Allah subhanahu wataala shine mafi sanin mu Game da kurakuran da muka yi, muna roƙon sa Allah subhanahu wataala ya yafe mana. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana rahama, rahama wacce take gamammiya ga dukkanin bayinsa. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya yi rahama ga bayinsa muminai waɗanda suka rasu da waɗanda suke nan a raye. Muna roƙon Allah subhanahu wataala, Allah ka mana albarka a rayuwarmu. Allah subhanahu wataala ka yalwata arzikinmu. Wannan ƙasa ta mu Najeriya, Allah ka yi mata albarka. Allah ka ƙara kare mu, ka ƙara tsare mu a dukkanin inda musulmai suke a duniya. Allah subhanahu wataala ka ƙara tsare su, ka ba su kariya. Allah subhanahu wataala ka zaunar da mu lafiya a wannan gari namu na Kano. Allah ka zaunar da mu lafiya a wannan unguwa ta mu ta Salanta. Dukkanin wani sharri da bala'i, Allah ka ije mana shi, Allah ka tunkuɗe mana shi. Allah ka yalwata arzikin mu, Allah ka sanya albarka a rayuwar mu, Allah ka sa rayuwar mu ta duniya ya kasance rayuwar mu ta lahira ta jin daɗi ta fi wannan rayuwa ta duniya. Allah subhanahu wataala ka sanya rayuwar da muke a wannan duniya ta zama sanadiyar shigan mu gidan aljanna ce. Allah ka yi mana albarka da mu da iyalanmu. Allah subhanahu wataala ka ci gaba da raya mu akan tafarkinka, akan tafarkin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Wa qumu ila salati asabakum Allah.